Ɗorewa rayuwa sai da ingantaccen abinci. Abincin ma suna ya tara. Domin samun cikakken lafiya mai inganci, dole ne a samu nagartacce kuma ingantaccen abinci mai ɗauke da sinadaran da ke gina jiki. A garin Sokoto, birnin Shehu, muna da shago ɗaya tilo inda zaka je ka ci abinci kamar kana a gidanka. SS German Food Restaurant, nan ne zaka je ka samu abinci da ake sarrafa shi cikin yanayi na tsafta. Ga kuma ɗanɗano mai inganci da zaka ci ka kashe ƙawar da bakinka ke kwaɗaita. A shagon SS German Food Restaurant muna da abinci kala-kala nau'i daban-daban, kama daga abincin gargajiya da na zamani, kai har da ma irin na ƙasashen waje. A SS German Food Restaurant muna samar da abinci ga 'yan gida, kai har da baƙi. Muna yi maka oda ta je ta same ka har a masaukinka. Ba mu tsaya nan ba, ina masu bukukuwa na musamman, muna shirya muku abinci domin bikin suna ko aure ko taruka na musamman, haɗa da taron siyasa. A kamfanin SS German Food Restaurant muna da ma'aikata da sun kasan mutuncin jama'a da za su karɓe ka cikin haba-haba da karamci. Shagon muna nan a unguwar Gayu, shiya Sahara, dab da babban filin wasa na Giginya Memorial da ke nan Sakwato. Domin ƙarin bayani kuna iya tuntuɓar mu ta wannan lambobi: 07034824042. Kamfanin SS German Food Restaurant, muna yi muku lale marhaban, sai kun zo.
Masu kallon mu da sauraron mu ko a cikin faɗin duniya, ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sai kasantuwa da ku a cikin wannan shiri wanda a ke zo muku a tashar Shagon Niga TV, wato shirin sakamakon wasanni, wanda kan tattara wasanni waɗanda aka yi a kowace rana don sanar da jama'a. Wanda wannan shirin dai mun fi a gaskiya tsayawa a gidan damben Kano da kuma na Sokoto, wanda yanzu kuma a shirin ba wani sakamakon dambe ne ba, duba da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ruwa, wanda a nan da Sokoto ba a yi dambe ba, wanda Kano ma haka. Wanda nan a insha Allahu akwai wani gagarumin dambe wanda za a gabatar a Marabar Yanya, wanda daman dole dole akwai buƙatar a yi magana a kansa, dubar cewa ba ƙaramin dambe ne ba. Wasu dambayan kuma an jima ana jiran a ga ta hada an yi. To dama dai wannan gidan na Idris Babariya muna kan yi mai a take da gidan a ɗaukar fansa, gidan raba gaddama da kuma gidan ɗauki ba daɗi, wa'anda an saka wasanni a har guda uku wa'anda za a gabatar gobe, wanda kuma babu wata wasa ɗaya ciki wadda ke da sauƙi. Babban wasa wacce ita kanta zan fara shine dambe tsakanin Bahagon Ramadan da Sangom na Bahagon na Kaoje, wanda insha Allahu gobe za a gabatar da wannan dambe, wanda a Bahagon Ramadan dai a misali ya jima yana tabbatar ma kowa cewa lalle lalle fa shi ba bai ɗauki ma Sangon matsayin dan dambe ba. To gobe da za a yi ta ta kare ramamme ya zage mayi. Za mu je mu ga dambe nawa suka yi kuma menene ya kara ma a shi a Bahagon Ramadan kwarin gwiwa. Haka zalika za mu yi magana kan dambe tsakanin Bahagon 'yan sanda, wato Bakin Bahago, yaro shi kan shi mai lokaci a yaƙin hannu, da kuma Yar Mage Baki Daɗin Goyo, wanda wannan damben shi ne a na biyu wanda zan tattauna a kan shi, wanda wannan damben shi kuma an gabatar da shi a ba so ɗaya ba so biyu ba, wanda a alal akalla nan zan kawo shi ne a so uku insha Allah. Sai dambe na uku kuma, dambe tsakanin a Autan Mamman a Masheki, wato da kuma Bahagon Janwaya, matashin ɗan dambe wanda a za a ce tauraruwarsa tana haskawa, musamman da yana cikin gidan dambe Marabar Yanya, wanda a kusan kwanakin baya, in ba za ku manta ba, na ta magana akan shi, wanda nake ta tunanin cewa Gurma da ba san da suna da wani matashi haka ba halan. Wanda dai a duba da yanayi na lokaci, yau an yi ruwa, to wanda ke da aure ya shige yau, to ga abin da zai taya ka fira nan. To su kuma sun Shagon Niga da ba su da aure, wallahi ga munan a studio kwance zaune. A bara dai mu je ciki kai tsaye a danganin a me za mu abbata a halin yanzu. A kamar yadda na ce muku, zan fara da dambe na farko ne, wato dambe tsakanin Bahagon Ramadan da kuma Sangom na Kaoje, wanda yaro zan ce mai lokaci ga yaƙin hannu, wanda a yanzu tauraruwarsa take haskawa, wanda Wannan damben da aka haɗa ba wannan ne karo na farko da za a yi shi ba. Ga damben da za ku gani a halin yanzu shine karo na farko da aka yi shi, wanda daman na ce akan shi zan fara, wanda wannan damben an fara shi ne a cikin garin Sokoto, inda wani abun mamaki, duba da girma da kuma a yanayi na ƙarfi na Sangom, a mutane da yawa sun yi mamakin duba da yadda Bahagon Ramadan ya kama shi dambe, har ake ganin Bahagon Ramadan ba yana ƙoƙarin tsaye da kafarsa don yin damben. Wanda abin da ya ba mutane mamaki shine Bahagon Ramadan a ya iya damben, musamman Bahago kuma dogo, wanda dukkanin wanda baka yi tsawon shi ba haka, to lallai lallai daga dukkanin wanda ya san dambe sai dai ka rage kai ƙasa, wanda shi kuma a daidai wannan lokacin ba zai samu zuwa barin ko ya zo shi ba zai same ka ba, amma kai diyyar ka je hannunka za ka iya samun shi. Wanda wannan damben a cikin garin Sokoto ne wanda zai baka mamaki. Ka duba, za ka yi mamaki ta hannun Bahagon Ramadan ke kaiwa ga jikin a Sangom. Ka duba har dafa Sangom yake yana kai mai duka. Wallahi wannan abun akwai mamaki a ba kaɗan ba, wanda kowa ya yaba, wanda kuma da aka dawo aka ci gaba damben dai, a za ku ga cewa shi dai Bahagon Ramadan yana iyakar ƙoƙarinsa ne, wanda kuma a dukkanin wanda zai kalli wannan ya san cewa lallai lallai Bahagon Ramadan ya san me dambe, saboda dukkanin matashi mai ƙarfi da tsayi kamar a Sangom na Kaoje, lallai lallai idan baka hada da 'yan guje-gujen nan da sauransu ba, to billahi alladhi la ilaha illa huwa, sai dai ka farko ka ji Baba Dan Moye yana zagayawa da shi, ka ji ana "Sangom, Sangom." Wanda dai wannan damben an yi ta zagaye-zagaye, an yi ta zagaye-zagaye, amma dai a shi dai wannan damben har zuwa lokacin da aka tashi a damben babu wanda ya bige wani tsakaninsu. Wanda shi Bahagon Ramadan wannan damben, duba da cewa idan za ka kalli damben kai tsaye ka san Bahagon Ramadan shi ya kwari Sangon ba ma kaɗan ba, ba kaɗan ba, saboda Sangon a rayuwar dambe a baka tunanin cewa irin Bahagon Ramadan, musamman kamar misali yadda yake bai da tsayi, kuma ko dukkanin wanda ya sani ya san waye Sangom. Sangom ya bige Alƙanan Bello, kai barama mu je, Sangom ya bige Alƙanan Bello, Sangom ya bige Alhassan, Sangom ya bige Jiniyo Ramadan, Sangom ya bige wannan, ya bige wancan. Wanda kuma a ce ma har Bahagon Ramadan zai kama shi dambe har aka ta kasanto ana haka. To daga baya dai Bahagon Ramadan, shi Sangom bai rena Bahagon Ramadan ba, inda dai aka ci gaba da damben, wanda kuna ganin irin kalar damben da shi Bahagon Ramadan yake mai. Wallahi mahita biyu ce na ɗauka, wanda duk wanda kanin wanda ya san dambe ya san da a wallahi wannan magana ta farko shine a idan dai har Bahagon Ramadan yana so ya fita a hannun Sangom da sauƙi, to wallahi ba damben da zai mai wanda ya wuce kalar wannan damben, wanda wala Allah kila idan ya samu sa'a ta can gefe, misali a kila ya iya samu daga ƙasan a ya je ya bige Sangon. Amma dai ita magana ta hankali ake so. Magana ta hankali ita ce, wallahi tallahi ba wai Bahagon a Ramadan ba, dukkanin mai buga dambe a Najeriya iskan da ke bugawa, billahi alladhi la ilaha illa, idan dai har zai dambe da Sangom, to ko da duro suka yi aka ce an ciwu, dole dole za a jinjina mai a cewa ya jaruntaka. Saboda mi? Saboda Sangom jarumi ne. Wanda ni ina hasashe Sangom a duniyar dambe, wallahi Sangom zai iya fin su dogon dogo ma yanzu da ke dambe yin wani abu a duniyar dambe. Wanda idan za ku duba nan, Sangom yana bayani, yana mai magana ne akan ba a tsayawa, shi kuma shi Bahagon Ramadan yana cewa baka cin min ka buge ni. Wannan shine dambe na biyu kuma still wanda suka yi shi ma fa wannan damben da a cikin garin Sokoto aka yi shi, wanda a wannan damben wanda ya hada shi shine Mamman Bashar Dan Liti, wato mai rabon tuwon gayya kenan, ko baka ce baka koshi. Wanda an buga wannan dambe a cikin garin Sokoto, inda shi ka shirye kuma wannan damben a zan iya cewa daga farkon shi zuwa ƙarshen shi, gaskiya a nan ba wanda ya kai ma wani bugu duka, ba wanda ya tace je kai duka. Babban abin da muke son mutane su gane akan wannan mafita guda biyu da na ce ita kaɗai ke ga Bahagon Ramadan, ita ɗai za ta iya fidda shi a Sangon gobe, billahi allazi la ilaha illa, banda wa'annan hanyoyin guda biyu.
Ni dai a sani na da dambe da kuma kallon yanayin dambe, babu yadda za a yi Bahagon Ramadan ya fita a hannun Sangwam. Wannan hanyar ita ce irin wannan zagaye-zagayen da kuma yi ƙasa ka jefi ƙafarka a cikin ƙafarsa, wanda wannan shi ba zai tashi ya zo ba, saboda idan ya zo kai ba zai same ka ba. Kai kuma duk yadda ka je za ka same, saboda me? Saboda yana ya fi ka tsayi, sai ma ka duba inda za ka doka. To gaskiya ni dai wa'annan, wannan ita ce hanya ta biyu. Kuma shine a kila wuya ta yi wuya, maybe shi Bahago ya ce maybe ciwon hannun shi ya tashi ko wani abu dai makamancin wannan. Amma ita magana ta zahirin gaskiya, a duniyar dambe yanzu, idan za ka tsare ni ka ce min da ma bayanin wa zai bige wani, tsakanin da Allah zan gaya ma cewa zan ba Sangwam kashi 70 ma da ba wa Bahagon Ramadan kashi 30, wanda wannan ya samo asali ne dalilin yadda nake ganin damben Bahagon Ramadan yanzu, wanda wani lokacin sai dai a turmi ɗaya sai ya ce hannun shi ya tashi. Wannan wata rana ce da aka zo inda wannan abin da Sangwam ya yi a wannan lokacin, idan za ku duba, yana ga nuna Bahagon Ramadan cewa ya yi ƙarami. Ban ji daɗi a abin da Sangwam ya yi ba a daidai wannan lokacin. Saboda me? Saboda dukkan yadda aka ce akwai jarumi irin Sangwam, to a duniyar dambe za ka ji daɗi. Saboda me? Ai irin su ake bigewa ha a ce mutum ya yi wani abin a zo a gani. To amma idan dai har girman ka ya fara ɗiban mutum ko wani abu na cewa wani kai kayi ƙarami, to musamman kamar yadda shi Sangwam ya taso, to an samu matsala. Bahagon Ramadan da ya takura shi iya takurawa, inda ana cikin damben nan za ku ga ga Lawali Bahagon Alƙanan Bello nan ya zo, inda sai ya ce sai Sangwam ke ce mai shi idan yana yi su tafi, amma shi ba zai da Bahagon a Ramadan ba, wanda Bahagon Ramadan kamar zai kuka ba yadda bai ma Sangwam ba. Amma dai a Sangwam bai bashi dambe a wannan a ranar ba, inda ba yadda ya iya. Still idan za ku duba za ku ga Sangwam yana nuna mai cewa shi ƙaramin yaro ne. Wallahi a wannan lokacin ban ji daɗin wannan abin ba, saboda a samun matsala ita irin ta Sangwam su yi irin wannan abin ba ƙaramin matsala ce ba, wanda kuma duk ya san meye dambe, ya san meye rayuwar duniya. Kun gani nan ne Lawali ya zo ya same shi, ya ce mai shi ya zai yi, sai ya ce ma Lawali mu je zai yi, amma dai ba zai yi da Bahagon Ramadan ba. Wanda wannan ya samu asali ne, wallahi tallahi damben shi da Bahagon Ramadan, duk yadda kai zaka iya tunani, wallahi za ta iya bambantuwa. Wallahi Bahagon Ramadan zai iya bige shi a lokacin da kai ba ka taɓa tunani ba. Babban dalilin da yasa na bawa a shi Sangwam rinjaye a yanzu, na gaya muku duba da na yi da cewa za a iya yin turmi ɗaya da shi ya zo ya ce ya gaji. Wannan shi ne damben da aka yi dai a inda shi dai Sangwam nan ya halaka a shi Lawalin Gyalange, wanda idan ba za ku manta ba yaro ne ga Alƙanin Bello, wanda shi Sangwam ya bige Alƙanin Bello a cikin gidan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, a cikin gidan damben Katsina. Wanda ni dai wannan damben a fahimta ta kenan. Allah sa a yi lafiya ƙari lafiya. Sangwam na ba shi kashi 60, na ba Bahagon Ramadan kashi 40 gaskiya. Dambe na gaba shine a dambe tsakanin yaro mai lokaci ga yaƙin hannu, wato Bahagon 'yan sanda, shi da 'yar mage baki daɗin goyo. A wannan ɓangaren shi wannan damben tabbaci ba na tantama, ba na cakka, ba na ɗarɗar, zan ba wa Bahagon 'yan sanda, wato shi wannan matashin ɗan damben bakin Bahago, a kashi a percentage 55, in ba wa 'yar mage percentage, a zan ba shi percentage 55, zan ba wa 'yar mage percentage 45. Wato ina nuna a guje zan iya cewa wannan yaron shi zai bigi 'yar mage. Me hujja? Sun yi dambe ɗaya har so uku wanda sun yi shi a cikin garin Katsina, ban ma sani ba ko iyakar kenan. A wannan damben gasa ne wanda duk wanda ya san damben 'yar mage zai yi mamakin yadda yana yaron ya buɗa ma 'yar mage wuta. Kuma za ka ga damben na wa'annan matasa 'yan dambe, za ka ga mugu mugun ɗauke ba daɗi ne, mugun dambe ne ake wanda ake kira dambe, dambe wanda ake kira dambe. Saboda nan 'yar mage zai iya tsaye da kafa shi, saboda mai dubar cewa yaro ne, kamar zai iya tunanin cewa misali tsararsa ne, kuma a ɓangare na girma ya fi shi girma, amma dai ba wani fin girma ba. Da haka ba zai sa gudu da yawa ko kuma ya ce sai ya sa mugun dubaran nan da yake yi ba. Misali fatan dai kowa zai iya fahimta, wanda ku duba yadda ake wannan ɗauke ba daɗi. Wannan yaron Bahagon 'yan sanda ma a duniyar dambe a yanzu duk wanda ya san shi ya san bai ma saurin faɗuwa. Zaman shi a Sokoto, har 'yan Sokoto ma suke ganin cewa ai su sun riga sun huta, Suna da jarumin da ba sa tunanin cewa akwai wanda yake shayi. Me hujja? Za ku ganta gaba yanzu. Haka zalika wannan wani dambe ne still dai a nan ne dai cikin gidan damben a Katsina, inda aka yi wani ɗauki ba raɗi, aka yi kwaɓin lakan mai nakara kamar yadda kuke gani tsakanin da shi wato a Bahagon 'yan sanda ɗin da 'Yar Mage baki daɗin goyo, wanda dole dole ko kai ne manna alhari sai ka jinjina ma wannan matashi ɗan dambe. Ka duba yadda aka yi wannan ɗauki ba daɗin dambe ne ake wanda ake kira dambe. La haula wala quwwata illa billah. Kai ka san matashin ɗan dambe, warin wannan yaron ba kowa ke iya yi ma a 'Yar Mage wannan duka ba, wanda idan za ku duba shi wallahi bai ma damu da dukan da ma 'Yar Mage yake kaimar ba, bai ma damu da dukan da 'Yar Mage yake karmar ba. Wanda kun ji na faɗa muku da ihu da wallahi da billahi yallazi san bashi kashi 55% na cewa shi zai iya bige 'Yar Mage a damben su gobe. Nan ma fa wani dambe ne wanda wannan shine na uku, wancan daban wanda ya wuce yanzu, saboda can za ku ga yana son ai gashin shi baki ne, saboda ina so ne ku fahimta, don in wani ya fahimta wani ba zai fahimta ba sai da wannan bayanin. Inda shi kashi wannan damben ku duba ku ɗauki ba daɗin da aka yi. To wala ina tabbacin abin da za a yi gobe sai ya ci uwar wannan so dubu ma. Ina da wannan yaƙinin, ina da wannan yaƙinin. Ka duba haga yaron nan shi ke bin 'Yar Mage, ya ce mai dawo mu ci gaba da wasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda a lalle lalle ina so in sanar da mutane cewa lalle sun yi jarumi, saboda wannan matashin dan nan da gani, babban dalili na cewa zai bigi 'Yar Mage, kowa ya san damben sarauta ya haɗa 'Yar Mage da Dogon Dogo, amma ya janye. Ba zan manta ba ranar da Sangom ya dawo daga gida a nan Sokoto, yana saukowa wannan ne yaron shine dan damben da ya kama shi ba. Ka duba yanayin girman shi yaron nan, ka duba yadda ya tsaye da kafa shi, kuma ana ta ɗauki ba daɗi, wanda dawa dawa ne zai iya wasan Gwam a wannan abin a wannan lokacin. Kuma ina gaya muku fa Sangom na faɗa na ƙara, ko duro kai da Sangom yanzu za a jinjina ma, a daina a ɗauki magana ta komai ka aje ta gefe. Wallahi tallahi Sangom ko kana so ko baka so, Sangom a lokacin shi yana bugawa ba ma kaɗan ba. Amma ka duba yadda damben da suka yi fara wannan yaron, ka duba ka ga inda ya bani tsoro, yaron na sai da ya kai shi kan sai da ya kai Sangom saman buhu. Ku duba yadda ake jefa in jefa, ka duba ka ga. La ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah. Da aka gama wannan damben sai da wallahi jikina na je a jikina na tsorata. Wanda a banda wannan damben da suka yi, damben nan damben kuma bai ma kisa ba. Kuma wallahi turmi ina kyautata ton uku ne aka yi, wanda wannan ranar Sangon bayan ya gama wannan damben ma sai da ya sake dambe da Junior Ramadan. Stamina kenan. Abu na gaba shine wannan dambe ne wanda shi ma kwanaki kaɗan ne an gabatar da shi ne a cikin gidan damben jihar Sokoto, wato tsakanin Bahagon Alkansila Ƙarami da shi Bahagon 'yan sanda, wanda ko da aka taka wannan damben wallahi a dukkan wani supporter na ɓangaren Jamus ya kagara. Ai dalili ko shine ya riga ya yadda da ɗan damben shi. Duba da yanzu kamar yadda na gaya muku, dukkan wanda zai shiga Sango mai fita, to ba kai tsaye za a yi mai tunanin cewa wani ai zai iya bashi misali matsala ba. Sangom ina da yaƙini na cewa Sangom, damben Sangom sai ya fi duk na Dogon Dogo. Ku duba kalan kisan da yama Bahagon Alkansila Ƙarami a nan cikin gidan damben jihar Sokoto. Kai abin fa bai kare nan ba, ya ba Dogon Ɗan Ladi mugun kashi a gabana. Babban magana ma ita ce wadda za mu je gaba, ita ce wannan wadda za ku gani kuma still a halin yanzu dai. A dambe na gaba kuma shine akwai wata ɗabi'a ke ga 'yan dambe na zuwa tsakiyar fili. Ka duba nan, Dogon Dogo ne fa. Dogon Dogo ya zo tsakiyar fili ne cikin gidan damben Sokoto, yana faɗin ba kowa, yaron ya ce ƙarya ne wallahi. Kai gaban gaban zuri'an Mamman Raba Gaddama kake magana. Sai Dogon Dogo ya ce mu je. Wanda ni tunanin na idan aka shigo a Dogon Dogo zai kai mai duka ne, wanda shi ya fara mamaye Dogon Dogo ya je kai mai duka, wanda idan ba za ku iya mantawa ba wannan dambe ya tashi da hargitsi ne da rigima lokacin, wanda ko bayan fili an yi ɗauki ba daɗi ba kaɗan ba, inda da yaron nan wallahi ya ƙi faɗi yawa. Kuma ina mai tabbatar ma kowa cewa nan gaba kaɗan wallahi yaron nan kowa sai ya bi layi, ba shakka akan hakan. Amma me lamari ne na Allah wannan. Amma lallai ga alamu ba Dogon Dogo ba, ba Sangon, kowa kowa sai ya kwanta, kowa sai ya kwanta. Wanda dukkan wanda ya san dambe a ko a yanzu iskan da ke bugawa ya san waye Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda A halin yanzu ma shi yake da final shi da Alasan Garko Bagon 'yan sanda. Ka duba ka ga wannan damben, shi bai fara tashi ya je kai ma dogon dogo. Amma dai abin da za mu ce, Allah ya sa ya yi lafiya a ƙare lafiya. Wayanda wannan gobe za a yi dukkanin wasan nan ne, ni ne a wannan wasan ne a cikin gidan damben a Idris Ɓamɓarewa da ke a Marabar Yanya. Sai dambe na gaba kuma tsakanin Bahagon Janwuya da kuma Masheki Autan Mamman, wanda shi kuma wannan damben a gaskiya bayanin da zan yi akan shi shine wannan damben ba a taɓa yin shi ba. Kuma wannan yaron Bahagon Janwuya, tun da dai har aka ce za a sama dambe da Autan Mamman, ya ce zai yi, to ai dambe za a yi dambe. Shine magana ta gaskiya tsakanin da Allah, dambe dai za a yi damben. Amma abin da ke tabbas shine, tsakanin da Allah, idan za ka ce ni na yi alƙalanci, zan ce ma Autan Mamman zai bige shi. Kuma za a iya tashi ɗin kuma a Autan Mamman bai bige shi ba, saboda mai dambe da yake gani ya wuce nan. Amma dai magana ta adalci ita ce, dukkanin mai kallon dambe a yau, idan za a aza masu tsakani da Allah, ka san ba a tare tsakanin Autan Mamman da Bagon Jan Waya. Amma wallahi gobe za a yi ɗauki ba daɗi ne, saboda wannan yaron tun da ya ce yana yi, wallahi dan ban za a yi. Mu dai abin da za mu ce a nan shine, Allah Ubangiji ya sa a yi dambe lafiya a ƙare lafiya. Wanda faɗuwa ta zo mai ya bawa Allah, wanda kuma ya yi nasara to sai ya gode wa Allah. Wanda insha Allahu nan zan da rasa aya, sai zuwa gobe da safe kuma za ku gan mu ɗauke da still ko gidan damben Kano, wato babbar jami'a, sun sa manya-manyan dambe, wanda gobe tun da sahi insha Allahu za ku gan mu da wayannan shirye-shiryen, wanda nasu su ma damben za a gabatar da shi nan gobe a cikin jihar Kano. A wanda dai wannan lokacin zan ce wannan shi ma shirin wanda kuka kalla a halin yanzu, na sauraukar da wannan shirin ne ga shi dai Alhaji Sani Jaman Sokoto. Fatan dai Allah Ubangiji ya sa mu dace mana kyakkyawan ƙarshe, alfarmar fiyan halitta Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni James Shagon ga nake cewa Allah Ubangiji ya tashe mu lafiya.